Na ce da Allah barin tambaye ka, idan an ma mutuwa ya kake yi? Ya ce binnewa muke yi. Na ce ina Allah ya ce ka binne? Ya ce fa ba'asallahu guraban.
فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين.
Ya ce gashi Allah ya ce sai ya turo hankaka don ya nuna wa ɗaya daga cikin 'ya'yan Annabi Adam yadda zai binne, zai tona rami ya binne wato gawa ɗan uwansa. Ya ce to shi sa muke tona rami mu binne. Na ce an kun tona ramin binnewa kuke kamar yadda ake binne dawa in an zo yin shuka, ko kuma kabari kuke yi? Ya ce kabari muke yi. Na ce to ai Allah ya faɗi wa ke yin kabari, ko Allah bai faɗa ba? Allah ya ce summa sabila.
ثم السبيل يسره.
Summa amatahu.
ثم أماته فأقبره.
Na ce Allah madaukin sarki ya ce summa sabila yassara. Allah shi ke sauƙaƙe wa jariri hanyar da yake fitowa daga cikin mahaifiyarsa. Kaga wannan 'yan matsatsiyar hanya, kaga rusheshen kan jariri, kuma ta nan zai biyo ya fito. In ba Allah ba akwai wanda ya sai wannan? Idan kun ce akwai wanda zai iya, to idan Allah ya fito da jaririn daga wannan matsatsiyar hanyar, to ku kuma ku mai da jaririn ya sake komawa ta wannan hanyar. Sai dai uwar ta mutu. Za a iya mai da jaririn? Me yasa ba zai mai duba bayan yanzu nan ta nan ya fito, yanzu yanzu bai ƙara girma ba? Amar U-turn a sake mai da shi mana. Malaman tsubu ne saboda sakarci, wasu ga ana rubutawa mata wai laya wai abin nan, wai ayan naƙuda, sai a ce a rubutawa mace wai ya kuruju min bayni sulbi wat tara'ib, wai shine maganin naƙuda. Da yake ba su ma san me yasa Allah ya saukar da Qur'ani ba. Kuma ka kalli abin da jahilci a ciki, sun ji abin ya ɗan yi kama da Hausa ne, ya kuruju min bayni sulbi, suka ji da ɗan santsi santsi, min bayni sulbi sulub. Wa yake fito jariri daga cikin mahaifiyarsa? Sun masa bila ya sarake. Bayan wannan fa sun ma'amatahu, sannan Allah shi zai kashe wannan mutumin wata rana. Wa ke kashewa? Sai Allah ya ce fa aqabara, kuma sai ya masa kabari. Sai ya masa me? To in zaka yi aiki da Qur'ani, in babanka ya mutu ka aje gawa Allah ya mata kabari. A jihar Katsina wani dan kalakato babansa ya mutu, ya zo samu yan izala shi a zuwa ya sallar jana'iza, suka ce ba matsala, amma sai ka kawo aya da ta faɗi yadda ake yi. Ba aya. Ya tafi wajen yan bidiya ya ce dama yan izala maƙiya manzo ne, ku ku zo ku taya ni jana'iza. Suka ce a'a, ai ka ce sai an abin nan aya. Karshe fa can ya ga tsoho ya fara sankarewa, ya wani bankarewa, ya fara haka. Sai gashi ya zo ya samu yan izala yana kuka, yana na tuba na bar kalakato. In ka ce ba za a aiki da hadisi ba, ba yadda za ka iya wato bautawa Allah maɗaukakin sarki. Kenan bayan ka karanta Qur'ani sai ka riƙe me? Sai ka riƙe sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan ne dalilin da yasa ahlus sunna babban taken mu shine alkitabu was sunna. Wannan shine abin da aka kafa izala akan shi, alkitabu was sunna. Shi yasa dan izala da kai abu sai ce maka aya ko hadisi, aya ko hadisi. Da ka ce ga aya karara, an gama ko ba gama ba? Ga hadisi ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an gama ko ba gama ba? In ka samu dan izala kana ce masa wai ga hadisi ingantacce daga Sahih Bukhari, yana to naji ni ba na karanta hadisin ba, to amma yanzu idan aka ce wannan jabun dan izala ne, bai san me ake cewa izala ba. Idan aka samu hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a wajenmu ba ja da baya. Da an samu ingantaccen hadisi daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadisi ingantacce a Bukhari, hadisi ingantacce a Muslim ko Abu Dawud ko Nasa'i ko Darimi ko Zaila'i ko Musnad na Ahmadu bin Hanbal ko Muwadda na Imamu Malik ko wani littafin musulunci, hadisi garari a garau ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an riga an gama, ba wanda za mu saurarawa sai mun ɗabbaka wannan hadisi na manzon Allah. Wannan ita ce tafiya ta Ahlus Sunna wal Jama'a, shine abin da Ahlus Sunna suke tafiya kansa a duniya. Abu na uku, Ahlus Sunna a aqidarsu, alƙur'anin da hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to za a bauta wa Allah, za a yi amfani da fassarar su ne ala fahami salafi salih, a bisa fahimtar magabata, a bisa fahimtar suwa magabata. Ka kawo abu a ƙur'ani mun gamsu, ka jawo hadisi mun gamsu. Fassara ƙur'anin da fassara hadisin dole zan fassara ka bata ci karo da fassarar magabata ba. Su wane ne magabata? Magabata na farko su ne sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan Sayyidina Abubakar ya fassara aya, sai kai ka fassara aya, sai muka samu fassara ka ta ci karo da fassarar Sayyidina Abubakar, in duniya da gaskiya fassara wa za a yi da ita? In fassara ka ta ci karo da fassarar Sayyidina Umar, ta wa za a yi da ita? In ta ci karo da fassarar Sayyidina Usman ko Abdullahi dan Umar ko Abdullahi dan Mas'ud ko Sayyidina Ali ko Abdurrahman bin Auf ko wani sahabi daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za a ɗauki fassarar ka ba, fassarar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita za a yi da ita. Kun san dalili? Dalili na farko shine sahabban annabi na Larabawa ne. Kai fa tukururu, ko kai ba Balarabe ne? Yanzu da aka samu wani inyamuri ya koyi Hausa, sai aka rubuta littafi da Hausa, da Allah da Bahaushe da wannan inyamurin da ya koyi Hausa, wa zai fi fahimtar littafin? An taɓa samun wani batu da shi yana gani ya iya Hausa, ba Hausa da bai sani ba. Cikin Turawan Ingila da suka yi wa Najeriya mulkin mallaka, aka ce ka bi a hankali, yaren da ba naka ba sai a hankali. Ya ce a shi ba abin da bai sani ba. Aka ce to bari a gwada maka. Aka ce tambaya za mu maka. Ya ce me? Aka ce ha. Ya ce ban gane ba. Ha. Ya yi shiru, ya ce wannan ba Hausa ba ce. Aka ce Hausa ce, kai ne baka iso kanta ba. Sai aka kira yaro dan Bahaushe ƙarami. Yaro na zo, aka ce masa ha, sai buɗe baki. Kenan wanda yare yarensa ne, Ƙur'ani nan Balarabe ne, da Larabci aka saukar da shi ko da Hausa aka saukar da shi? Ai abin da ma ya taba Ƙur'anin wahala a Najeriya shine da Hausa ake karanta shi. Bahaushe yana da alu lallam haƙuri, yana da ɗan hannu mai ruwa, yana da sinke kasassa, yana da mi'ara koma baya, yana da alu da tashi, da alu taɓare, da alu da suka. Bafulatani yana da lallam hasakeri, yana da mimara, yana da alu hanganga. Kowa babbar da yaren sai yake karantawa. Su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Larabawa ne. Kasancewa su Larabawa, wannan ya sa kai za su fi ka fahimta Alkur'ani mai girma. Bayan kasancewa su Larabawa, Ƙur'anin da yaren su aka saukar da shi, domin Allah ya ce Ƙur'anan arabiyyan ghayra dhi iwajin.
قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون.
Wa kazalika auhayna ilayka qur'anan arabiyyan.
وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها.
Wa tunzira yawmal jam'i.
وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه.
Kai su.
فريق في الجنة وفريق في السعير.
Kenan wannan Alƙur'anin Balarabe ne ko ba Balarabe ba ne? Balarabe ne. Shaida daga Alƙur'anin kansa. Sahabban Annabi kasancewa su Larabawa, wannan yasa sun fi ka fahimta Alƙur'ani mai girma. Dalili na biyu, sun fi ka sa'ar malami. Kai waye karantar da kai? Malaminka. Su waye karantar da su? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da wanda Annabi ya karantar da wanda wani malami a Najeriya ya karantar, wa ya kamata ya fahimta, ya gane karatun sosai? Wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar.
Dalili na uku, su a gabansu ake saukar da Ƙur'ani, saboda haka sun san me ya faru ayar Alƙur'anin ta sauka. Abdullahi dan Mas'ud yana cewa babu wata aya Alƙur'ani mai girma face na san inda ta sauka, akan me ta sauka, a ina ta sauka, me ya faru ayar ta sauka. Dalili na gaba, sahabban Annabi su ne za su yi wa Annabi fatawa, Allah ya bada ansa. Su tambayi Annabi, amma wane ne mai bada ansa? Allah maɗaukin sarki da kansa shi yake bada ansa. Ya za ka gane wannan? Allah maɗaukin sarki ya ce yas'alunaka anil ahillati.
يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج.
Allah ya ce yas'alunaka anil ahilla, sai Allah ya ce qul, ka ce. Qul ɗin nan wa yake magana? Allah maɗaukakin sarki. Kenan sahabbai na tambaya, wa ke bada ansa? Allah da kansa ne yake bada ansa. Wa yas'alunaka anil mahidi.
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى.
Yas'alunaka ma za yunfiquna.
ويسألونك ماذا ينفقون. قل العفو.
Yas'alunaka ma za yunfiquna.
يسألونك ماذا ينفقون.
Qul ma anfaqtum.
قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل.
Yas'alunaka anil kamri wal maisiri.
يسألونك عن الخمر والميسر.
Ina ansa?
قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس.
Wa yas'alunaka anil yatama.
ويسألونك عن اليتامى.
Ina ansa?
قل إصلاح لهم خير.
Wa yas'alunaka anil mahidi.
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى.
Wa yastaftunaka fin nisa'i.
ويستفتونك في النساء.
Wa ke bada ansar?
قل الله يفتيكم فيهن.
Yastaftunaka qul illahu yuftikum fil
يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة.
Duk wayannan tambayoyin su ke yin tambayoyin? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yake bada ansar? Allah madaukin sarki da kansa yake bada ansar. Wannan shi yasa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan sun yi fassara, fassarar su tafi inganci fiye da fassarar kowa. Haka zaka gangaro zuwa almajiransu, almajiran almajiransu. Na'am, mun ce sai ka bi sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce aƙida ta ahlus sunna na duniya gaba ɗayansu. To amma ga tambaya: Ƙawa'idi, Ahalari, Ashmawi, Izziya, Risala, Askari, Muktasar, kenan wa'annan littafan ba za mu karanta su ba? Karanta wa'annan littafan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Karanta su yana da me? Yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, saboda ijtihadat ne na manya-manyan maluman sunna, maluma na musulunci da suka sha Qur'ani, suka sha sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ijtihadi suka rubuta wa'annan littattafai. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su garanti, saboda ilimin su ya kai su ijtihadi. Idan mai ijtihadi mujtahidi ya ijtihadi yayi daidai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana da lada guda biyu. Idan ya kuskure yana da lada guda ɗaya. To sun yi ijtihadi da inda suka yi daidai da inda suka bata, saboda sun yi iya ƙoƙarin su, ba san zuciya suka yi ba, Allah madaukin sarki zai ba su lada, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Me yasa wani lokaci suke yin daidai, wani lokaci su yi kuskure? A farko dai su mutane ne, ba annabawa bane, ba masumai bane. Wannan zai sa wani lokaci su yi daidai, wani lokaci kuma su yi me? Su yi kuskure. Na'am. Dalili na gaba, dukkan su babu wanda shi kaɗai ya gama tattara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayan su. Iya hadisan da suka iso masa da su ne ya yi amfani ya ba da fatawoyi, ya yi ijtihadin da ya yi akan ainihin wato matsaloli. Tun daga Imam Abu Hanifa, wanda cikin wayannan al'a'imma shine imam na farko, wanda Imam Abu Hanifa a daidai lokacinsa kasuwar hadisin ƙarya ta baje koli. Wannan ne dalilin da ya sa Imam Abu Hanifa mazhabarsa Tafi sauran mazhabobi ƙarancin hadisai, saboda ya sa sharuɗa masu tsauri kamin ya yi aiki da hadisi. Idan hadisi bai tsallake wa'annan sharuɗa ba, sai ya yi ijtihadi bisa fahimtarsa da wasu ingantattun hadisai, har zuwa kan Imamu Malik, wanda usuli ne, faƙihun ne. A cikin wa'annan al'a'imma da ake da su, Allah ya haɗa masa abubuwa guda biyu. Allah ya haɗa masa shi muhaddis ne, sannan kuma Allah ya haɗa masa shi faƙihun ne. Yana da ƙwarewa ilimin hadisi, yana da ƙwarewa ilimin fiqh. Shi yasa in kana karanta Muwaɗɗa na Imamu Malik, rigima ake tsakanin malaman fiqh da malaman hadisi. Malaman hadisi su ce littafin hadisi ne, malaman fiqh su ce littafin fiqh ne, saboda ƙwarewa da Allah ya ba Imamu Malik akan wannan fanni. Har zuwa Imamu na Shafi, wanda a zamaninsa ya yi ƙoƙari, hadisi ya ƙara samun yalwa saboda masanin hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har zuwa Imam Ahmadu bin Hanbal, wanda a wannan lokaci ne hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ƙara samun su da yawa, aka ƙara tantance su. Duka waɗannan bayin Allah, babu wanda shi kadai ya tattara dukkan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tana yiwa ya ba da fatawa da wata matsala saboda bai samu ingantaccen hadisi a kanta ba. Na'am, da ya samu ingantaccen hadisi a kanta, da ba zai ba da fatawar da ya bayar ba, da wannan ingantaccen hadisin zai aiki. Wannan shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya rubuta littafinsa Raf'ul Malam anil A'immati wal A'lam. Ya rubuta littafin domin ya ɗauke zargi daga wayannan manya-manyan shugabanni, domin al'ummar duniya su gane cewa sun yi iya ƙoƙarin su wajen karantar da jama'a addini. Allah ka lulluɓe kaburburan wayannan manya-manyan bayi naka da rahama. To amma ga tambaya nan, sai na ga abu a cikin Ƙawa'idi ko Ahalari ko Iziya ko Risala, sai na samu ya ci karo da ingantaccen hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da maluman sunna suka tabbatar da ingancin hadisin da fassarar hadisin. Me ya kamata in yi? Da hadisin zan yi amfani ko kuma zan ce a wannan maganar da na gani a Ƙawa'idi ko a Ahalari ko littafi ita zan yi amfani da ita? A daidai wannan lokaci baka da uzuri, dole ka kai aiki da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin shi ma malamin da ya ci karo da wannan hadisin, da shi zai yi aiki, ba zai yi ijtihadin da yi ba. Rashin cin karo da shi ne yasa ya yi ijtihadi. Saboda haka shi malamin yana da uzuri, abin da ya lada Allah zai bashi. Amma kai yanzu da ka ci karo da hadisi garari ya garau daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baka da uzuri a wajen Allah, dole ka riko da maganar manzon Allah. Wannan shine gaba da take da muhimmanci a gare ku ya ku ahlus sunna, ku yi mata kyakkyawar fahimta. Saboda haka baka da uzuri a musulunci, ga hadisi ingantacce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce kai ba za ka yi aiki da wannan hadisin ba. Wani abun ban tausayi, yau an kai matsayin da ahlus sunna wai idan ka karanta hadisi ma sai a ce rigima kake nema ka jawo. Akwai garin da na je na samu wai ana zafin kai, ana jijiyar wuya. Me ya kawo zafin kai da jijiyar wuya? Shine saboda an karantar da hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa annabi idan ya zo zai yi sallah yana ɗora hannun dama akan hannun hagu yayin da zai yi sallah. Wai wannan, wai wani ya tashi yana jijiyar wuya, wai wannan an kawo rigima ne, ana so a raba kan jama'a. A karantar da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai ku saurara, izala kan wani suna aka kira ta? Aka ce Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. In dai wa Iqamatus Sunna ne, dole a tabbatar da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita wannan matsala ce da ba a daga kafa a kanta a cikin addinin musulunci. Tana yawa ne ce maka a'a, ai ba haka aka ce ayi ba, mu yan Afirka ta Yamma tunda Malikawa ne babu dama, dole sai a riƙe da wannan tunda mu yan Afirka ta Yamma. Ku yan Afirka ta Yamma, da labarin tambaye ka tambaya ta farko, ɗan Afirka ta Yamma, Alaramma, kai ka haddace Qur'ani, jawo min aya Qur'ani da Allah ya ce ya ku yan Afirka ta Yamma mun aiko muku Imam Malik. Ya Afirka ta Yamma, inna arsalna ilaykum Malikan.
Ban kai gun ba.
Ku ce Allahu akbar. Ku ce Allahu akbar. Dan Afirka ta Yamma ko babu? Tambaya ta biyu, annabi kan ga mutanen duniya gaba ɗaya aka aiko shi ko banda yan Afirka ta Yamma?
Duka ne.
Ba ku an samu ba.
Duka ne.
Annabi ga suwa aka aiko shi? Ga mutanen Ku dakata, Qur'ani ya ansa mana. Kun san mu yan izala muna da matsala, ba mu kwan mu sai da zakara. Ana rama, kawo mun aya da Allah ya ce ya turo annabi zuwa ga mutanen duniya duka.
وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا.
Tazarce, tazarce.
ولكن الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون.
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل.
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل.
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه.
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا.
وليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة.
وليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن تكون لهم الخيرة من أمرهم.
إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا.
إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا.
ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك
ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون.
وإن تطيعوه
وإن تطيعوه تهتدوا.
وا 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 وا.
وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله.
Kana da shaida.
وكفى بالله شهيدا.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا.
ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون.
Full stop, full stop, full stop, full stop, full stop. Duk wayannan ayoyin wa aka ce a wa biyayya? Ba ku an samu ba. Wa aka ce a bi? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Ba mu aiko ka ba face ga mutanen duniya gaba ɗaya, kana mai albishir, kana mai gargaɗi. Wa ya faɗi wannan magana? Wace hujja kake da ita a karanta maka hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ce ba za ka yi aiki da shi ba? Da wace hujja? Da wani dalili? Tambaya ta gaba. Shi Imamu Malik idan ya zo zai yi sallah, sake hannu yake ko ɗora dama kan hagu yake? Ba ku an samu ba.
Ɗorawa yake.
Je karanta Muwaɗɗal Imamu Malik. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk annabin da Allah ya turo in zai sallah ɗora dama a hannu hagu yake. Ba taɓa samun annabin Allah da ya sallah ya sake hannu ba. Idan ka sallah ka sake hannu, sallah ka tayi ko bata yi ba? Sallah ka tayi. Sallah ka tayi me? Tayi. Duk malaman duniya sun ittifaki. Sai dai ka rasa ladar koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ɗora dama akan hagu, a lokacin ne kai koyi da wa? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka san yadda zaka ka gane wannan? Tafi ɗakin Ka'aba. Tafi na ɗakin Ka'aba. Limamin ɗakin Ka'aba in yazo zai sallah yake?
Ɗorawa yake.
A ina ka haifi annabi?
Makka.
Je masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina. Idan aka zo za a yi sallah ya ake yi? Ba ku an samu ba.
Ɗorawa ake.
Dan almajiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi me? Ka taɓa ganin wani limami a Kaaba ko a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo zai sallah ya wani sankanka haka sai ka ce zai ɗau hoto? Baka da zaɓi, dole ke koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kusa wani abu? Ku karantar da jama'a sunna kun huta. Daga sanda ka koya wa mutane sunna, daga ranar ka huta. Daga ran da baka ɗora mutane kan sunna ba, aiki jajawur ya same ka, ka rinka wahala haka ba duniya. Dan duk yadda ka daddanne ka murƙushe wata ran, idan kai jijiyar wuya, kai jan ido, kai bala'i ka danne, wani sai ya sake yunƙurwa ya ce jama'a fa ga sunna. Ka rinka shan wahala kenan har kiyama ta tsaya.